Qalu inna lillahi. Masu sauraro, don Allah za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin mummunar mawuyacin hali da wannan bawan Allah ya shiga a hannun 'yan bindiga. Nan da ya kamar yadda kuke kallo, za dai mu sako muku cikakken bidiyon, za dai ku ji irin yadda 'yan bindigan suka tattauna da shi da kuma irin azaban da yake sha, tare kuma da irin yadda ruwan sama yake masa mummunar duka a wannan gurin. Sannan kuma kazalika 'yan bindiga sun kashe mutane biyu ma daga cikin waɗanda aka kama su tare. Shi yasa dai wannan bawan Allah yake neman taimako da ci gaba da yin sharing na wannan bidiyo har ya kai ga inda ake so a kalla domin a samu a ceto rayuwarsa. In ba ku manta ba, haka aka yi wa sarkin Gobir, shi ma suka ɗaure shi da sarƙa. Shi ma wannan bawan Allah kuka lura da kyau za ga da sarƙa aka ɗaure shi, kuma yana cikin mawuyacin hali ne a hannun 'yan bindigan. Shi yasa dai muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin sako muku cikakken wannan bidiyon. Sannan kuma daga ƙarshe za mu sako muku wani rahoto irin yadda Malami ya zargi gwamnatin jihar Kebbi da hannu gurin ta'addanci da kuma gayyato 'yan tada ƙayan baya da kuma gayyato 'yan daba daga ƙasar ta Nijar domin cutar da rayuwarsa da kuma rayuwar al'umma. Amma kafin masu sauraro, kafin dai muka ga sako muku cikakkun bidiyoyin, don wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Yanzu kai dai misali, yanzu da farko wani ƙalubale ka fuskanta a wannan yanki da ka shiga wannan hannun namu, me za ka iya gaya ma mutane idan Allah ya ma mafita?
To, ni dai na farko suna Ɗanlami Bala a Lafiya.
To.
Kuma ni na fito daga Sunana Ɗanlami Bala a Lafiya.
Ka ɗaga muryanka. To.
Na fito daga Kaduna ne.
To.
Ina zuwa Neja.
To.
Ina sayo shinkafa, ina kawowa Jere, ina saidawa.
To.
Allah ya haɗa ni da ku ranan
Bari bugu ne, bari duka ne, bari duka kada kai.
ranan Monday da ta wuce.
To.
Kuma tun da aka kama ni,
To.
jama'a nake ta neman gudunmuwa.
Ka ɗaga murya ka yi magana.
Neman gudunmuwa wurin al'umman Annabi.
To.
Wanda Allah ya ga Allah, ya ga Annabi, masifa ta man yawa. Na ma gudu ne na bar gari. Na je na kama wannan sana'a ko muka arangama da ku.
To.
Ina roƙo don Allah ga jama'a.
A kaka ba.
Jama'a, don Allah a taimaka mani, ƴan uwa da abokan arziki, wanda ya ga wannan bidiyo ya taimake ni, ya taimake ni, ya taimake ni.
Amma su yanzu ‘yan uwanka misali, shin son ka Abbasi ne ko ko dai an kai ne?
Wallahi ƴan uwana suna so na, suna so na. Ina so kuma a nuna musu wannan don Allah.
To amma yanzu kai, kai dai yanzu kai ka san halin da kake a ciki.
Na'am. Ina kwana
Ga ka cikin sarƙa, ga ka ɗaure, ga sauro, sannan ga wahalan da kake sha. Kaga mu dai misali ka san dai mun kama mutum, abin da muke nema idan mun same shi za mu iya sakin mutum. Idan kuma ba mu samu abin da muke so ba, to mutum har sama da shekara muna iya riƙe mutum akan abin da muke nema idan mun samu. To, amma kai kuma yanzu gashi ‘yan uwanka suna ganin kamar mu ƙananan yara ne ko miye ko ba mu san abin da muke ba. Kai kuma yanzu ga ka a cikin wannan daji, ba ka da wani iko sai wanda mun kai, sai kuma Allah kaɗai shi ne zai iya maka mafita, shi kaɗai zai iya ƙwatar ka ga hannunmu sai ‘yan uwanka. To, amma yanzu misali da zai maka, shin a irin yanayin da kake cikin nan, kana fata ko maƙiyinka ya shige shi?
Na'am. Ba na fata.
To, ka ɗan buɗe huska, ka buɗe mai huska, kai ɗan buɗe mai huska.
A nan ruwa ke.
Kallo ni nan, kallo ni nan. Ka tayar da kanka sama, ka kalle ni.
Na'am.
Ka ce sunanka?
Sunana Ɗanlami Bala a Lafiya.
To.
Kuma ina roƙon arziki ga 'yan uwa da abokan arziki da a taimake ni.
To.
Don Allah a fanshe ni cikin wannan masifa da nake ciki.
To.
Ruwa ya buge ni, rana ta buge ni.
To.
Inda nake zaunen nan ana man barazana da kisa.
To.
Ina roƙo don Allah a taimaka.
Amma yanzu gabanka dai kaga dai a gabanka da ku nawa kuke, sannan kuma a gabanka ka san da akwai mutum nawa ka ga mun kashe a gabanka? Sama da mutum biyu mun kashe a kan ta dalilin haka, baka san tun lokacin da suke hannunmu ba.
An kama mu Mu 12 ne, mutum biyu a gabana Allah ya cika wansu, an kashe su.
To yanzu dai yan uwanka idan za su karɓe ka, su karɓe ka, duk wani abin da suke tunani.
mutum bakwai
To idan muka ƙara gaba da kai, a mu yanzu nan mai sauƙi ne hannunmu da kake ganin kake mai sauƙi.
Sauraro, kamar yadda muka tsinci wannan faifan bidiyo yana yawo, shi yasa mu ga ya dace da mu sanya muku shi a wannan tasha tamu domin ku kalla, ku ci gaba da taya wannan bawan Allah da addu'a da kuma share na wannan bidiyo. Sannan kada ku manta fa, ba fa iya wannan bawan Allah ba ne ke hannun 'yan tada ƙayan baya, akwai dubbannin dubbannin mutane da suke hannun 'yan bindiga wanda 'yan bindiga suke azabtar da su. A wasu ɓangarorin ma har fyaɗe suke ma wasu matayen, su karɓa maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa, kuma sannan ko sun karɓa kuɗin ma wasu lokutan ba su cika sakin mutum a lokacin da ya dace ba. Tabbas akwai mutane da dama a hannun 'yan bindiga, ba wai iya wannan bawan Allah ba ne. Amma wannan bawan Allah ne kun ga shi ma an fito an masa bidiyo, sannan sun sake bidiyo a kafafen sada zumunta. Ku dube shi, daga shi fa sai 'yar wando, 'yar gajeriyar wando aka bar shi da shi. Wa iyazu billahi. Tabbas dai wannan yana cikin mawuyacin hali kamar da yake buƙatar taimako. Don Allah a ta sharing na wannan faifan bidiyo da muka sako muku domin har ya je inda ake so, domin tabbas fa al'umma da dama suna cikin mawuyacin hali, kuma kazalika suna cikin tashin hankali. Duba da irin yadda 'yan bindiga har yanzu dai, musamman ma arewacin ƙasar ta Najeriya, irin yadda har yanzu dai 'yan bindiga ke ci gaba da can karnukan su babu babbaka. Duk da dai gwamnatin ƙasar ta Najeriya tana bayyana hakan cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin ganin ta shawo kan wannan matsala, sannan jami'an tsaro su ma suna iya bakin ƙoƙarinsu, amma kuma har yanzu dai wannan matsala kusan kullum dai ƙara ta'azzara take, kusan kullum dai ƙara girmama take, kusan kullum dai ƙara jefa dabbannin ake a cikin mawuyacin hali, musamman ma a wannan lokaci na damina. Bari kuma mu koma yankin jihar Kebbi, inda tsohon ministan shari'a a lokacin mulkin Muhammadu Buhari, wato Sam Malami, kai jama'a, rayuwa kenan fa. Lokacin da Malami yake a matsayin babban lauya na ƙasa sannan kuma ministan shari'a, shi yake da iko ya kama duk wanda yake so a kama a Najeriya, sannan kuma kaf ƙasar Najeriya babu malukin da ya isa ya ce zai iya ɗaga wa Malami yatsa. Amma yanzu wai Malami shine da yake roƙon gwamnati da a taimaka a yi masa adalci, wanda gaba ɗaya dudu ba fi shekara 2 ba da saukar su akan kujerar mulki, amma yanzu gashi nan yanzu ya koma yana roƙo da a taimaka masa saboda hali da aka sanya shi a ciki. Wannan shi ke ƙara da cewa tabbas wannan duniya fa ba matabbata ba ne, duk irin yadda kake takama to akwai ran da za a waye gari fa babu kai. Bari dai mu je ga guntanin rahoton. Tsohon ministan shari'a na tarayya kuma Attorney General, wato Abubakar Malami San, ya kai korafin gwamnan jihar Kebbi, wato gwamna Nasir Idris na jihar Kebbi, a gaban jami'an tsaro. Malami, wanda shine jagoran jam'iyyar ADC a jihar Kebbi, ya shigar da korafi kan abin da ya bayyana a matsayin shirin da ake yi na tayar da hankalin jama'a a cikin jihar ta Kebbin. A cewar rahoton Leadership, tsohon ministan ya zargi gwamna Nasir da yunkurin shigo da 'yan dabar siyasa, sojojin haya daga ƙasashen waje da makamai cikin jihar Kebbi domin tare tarzoma. Malami ya aika da korafin nasa ga mai ba shugaban ƙasa shawara kan tsaro, wato NSA, Inspector General na 'yan sanda IGP, da daraktan DSS da kuma shugaban hukumar tsaro ta Civil Defense, wato NSCDC. A cikin korafi mai kwanan wata 10 ga watan Satumba na shekara ta 2025, Malami ya zargi gwamna da hannu a ƙulla makirci da nufin danne muryoyin 'yan adawa a jihar Kebbi. Malami ya ikirarin cewa wasu 'yan siyasa sun ɗauko sojojin haya daga jamhuriyar Nijar, wato can ƙasar ta Nijar, tare da samar musu da makamai ta haramtattun hanyoyi. Ya ce an fara baza su cikin al'umma domin kai hari ga mutane, tsoratar da 'yan adawa da kuma lalata zaman lafiya a jihar Kebbi. Ya bayyana cewa wannan barazana da ya hanyo ba zato ba ne, yana da ƙwararren hujjoji. Ya ce wannan bazata da ya hango ba zato ba ne, yana da ƙwararan hujjoji da ya tattara a sirrance da kuma waɗanda ya gane ma idonsa. A cewarsa, a ranar 1 ga watan Satumba na shekara ta 2025, wasu 'yan daba ɗauke da makamai da ke cin karnukansu babu babbaka sun kai masa hari shi da magoya bayansa. Korafin Abubakar Malami ya kuma zargi gwamna Nasir Idris da makarrabansa da hannu wajen kai masa hari, tare da yin zargin cewa suna da alaƙa da ƙungiyoyin ta'addanci ta Lakurawa. Malami ya bayyana lamarin a matsayin batun gaggawa na ƙasa wadda ta zarce siyasar cikin gida, ya zama barazana ga Najeriya da zaman lafiya na cikin gida. Ya roƙi NSA Da sauran shugabannin tsaro su ɗauki mataki cikin gaggawa ta hanyar haɗa kai wajen tsaurara tsaro a yankunan kan iyaka domin hana shigo da sojojin haya da kuma makamai zuwa ƙasar ta Najeriya. Tsohon ministan ya kuma roƙi su ƙaddamar da babban bincike kan zargin haɗin alaƙa tsakanin jami'an gwamnatin Kebbi da ƙungiyoyin ta'addanci, kamar yadda Daily Post suka wallafa. Sai dai kuma gwamnatin jihar Kebbin ta nisanta kanta da harin da tsohon ministan shari'a Abubakar Malami ya ce an kai masa da tawagarsa. Hadimin gwamnan Kebbi, Yahaya Sarki, ya ce hujjoji da ke hannunsu za su tabbatar da cewa Malami da mutanensa ne suka fara yunkurin tayar da rikici a cikin jihar Kebbi. Yahaya ya bayyana mamakinsa akan yadda Abubakar Malami San ya jefa kansa a cikin rigima da ta 'yan daba, lamarin da ya ce zai iya haifar da matsala. Inda gwamnatin ta fito ta ce cewa tabbas wannan zargi da Malami yake mata kawai abubuwa ne dai kamar ƙanzon kurege. Inda gwamnatin jihar Kebbi ta karyata ikirarin jigo a jam'iyyar ADC, wata Abubakar Malami San, da ya ce APC ta ɗauki nauyin kai masa hari da tawagarsa. Wannan ya biyo bayan zargin da Malami ya yi cewa jam'iyyar APC ta yi amfani da 'yan bangar siyasa wajen kai wa tawagar tasa hari. A sanarwa da mashawarci na musamman ga gwamnan Kebbi, Yahaya Sarki, ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya bayyana cewa APC jam'iyya ce da ke tsabtaccen siyasar. A tattaunawarsa da Legit, Yahaya Sarki ya ce hujjojin da ke hannunsu za su tabbatar da cewa Malami da mutanensa ne suka fara neman tayar da husuma. Ya ce sun karya alluna ɗauke da hotunan gwamna Nasir Idris da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a hanyarsu, wanda ke nuna cewa ba da zaman lafiya suka je ba. Kuma baya ga haka, sun zo domin ƙara jan fitina, suka bi hannu ɗaya kusa da ofishin hedkwatar jam'iyyar ta APC. Muna da shaidu da ke nuna cewa har harbi suka yi da bindiga kuma sun fito da miyagun makamai. Yahaya ya bayyana mamakinsa kan yadda Abubakar Malami San ya samu kansa a cikin hatsaniya da 'yan daba, lamarin da ya ce zai iya jawo matsala. Inda ya ce tsohon minista ne na shari'a, amma sai gashi yanzu ya samu kanshi a gaba-gaba yana jagorancin ɓata gari na tada zaune tsaye a harkar siyasarsa. To gaskiya muna Allah wadai da wannan ɗabi'a ta NADC da kuma shugabansu Abubakar Malami. Ya ƙara da cewa mun san yana neman kujera, amma ya kamata ya san hanyoyin da dimokuraɗiyya na neman wannan kujera ba ta hanyar tada zaune tsaye ba. Ya ce kowa ya san APC na tsaftatacciyar siyasa a jihar. Ya shawarci 'yan APC da sauran mazauna jihar da su tabbatar sun zauna lafiya, inda ya ce yanzu haka batun ya kai gaban 'yan sanda.